Sadakarwa ga zuciya, sadakarwa, sadakarwa, oh. Sadakarwa Jamila, Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Sadakar sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Sadakarwa so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma. Sadakar mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci. Sadakarwa, sadakarwa, oh. Sadakarwa Jamila, Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Sadakar sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Sadakarwa so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma. Sadakar mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci. Sadakarwa so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma. Sadakar.
A? Ina zuwa, ina zuwa mutumina, ina zuwa yanzu. Ina zuwa.
Abokina, me yake faruwa da kai ne? Yanzu gashi ka ƙara shiga cikin wani yanayi. Me yake faruwa? Idan har akwai wani abu bai kamata ka ɓoye mana ba. Idan har misali baka faɗa mana ba, su waye zaka faɗa masu magance maka matsalanka?
Haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamilu, so makaho yake ku duba. Jamila, Jamilu, wayo baya duban ko kankani ma. Jamila, Jamilu, mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, Jamilu, ta yaya zana jure da fi na so a zuci. Jamila, Jamilu, wayo. Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamilu, haɗi na Allah, haɗi na rabu. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamilu, so makaho yake ku duba.
Jamila, kin ga idan muka je hanya, Anas yau zai raka ki gida ko?
Ni ban son wulaƙanci. So kike ki kashe min shi? Kin san ko jiya ma abin da ne mishi ma ba a san raina ba. Wallahi abin da ne mishi ban ji daɗi ba, ji nayi kamar zuciya na za ta fashe.
Sabon shigan soyayya. Allah dai ya baki Jamil ɗin nan.
Amin ya Allah ƙawata, ko ku ba haka nake son ji. Allah ku zo mu je.
Wallahi in ka ga yadda rayuwar nan take tafiya ko kawai sai ka ji wani irin abu fa. Ashe shege ne.
Ai ƙarshe ne.
Kawai sai yake neman
Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamilu, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da
Assalamu alaikum. Sanu. Allah, in ba damuwa ina son ganki. Ƙwarai kuwa ke.
Kar ki damu. Za mu ji alkhairi. Ƙawata, ba na son ki da damuwan nan da kike yi.
Ko? Shikenan.
Ku taya ni murna, na yi sabon kamu, na samu mijin aure. Me haka Jamila? Na ga kina ɓata ranki ne, ko kina jin haushi na samu saurayi ɗan anguwanku ne?
Ta zo mu je kin ji.
Jamila, Jamila. Subhanallah, lafiya? Me ya faru?
Umma baya so na. Umma na yi zaton yana so na ashe ba haka ba ne, baya so na.
Wane ne bai san ki?
Umma Jamilu mana, Jamil baya so na.
Subhanallah. Waye ya faɗa miki cewa Jamil baya son ki? Ki faɗa mishi cewa ƙarya ne, Jamil na son ki.
Umma Zainab yake so Umma.
Wanda yake zuwa bakin makaranta ya jira fitowanki saboda ya ganki ya ji daɗi? Ki haƙuri, insha Allah za a yi maganin komai. Ki shiru abinki, ki haƙuri. Za a yi maganin komai, ki shiru. Ya isa. Ki shiru, shiru abinki.
Jamilu. Jamilu ɗan hajiya. A'a, wannan naɗi da aka sha da su jallabiya haka sai ka ce balarabe haka?
Ni dai ni hajiya kawai ina buga jam ɗina kin zo kin sa an ci ni.
A'a, haba Jamilu. Kai baka da wani aiki sai dai gyam gyam gyam. Haba Jamilu ɗan hajiya. A'a, yaro nawa kenan. Allah ya ban mun kai. Allah ya daɗa shirya mun kai ɗan hajiya. Na gode. Eh? To ba. To, bari in shiga ciki in ɗan zazzagaya.
Umma na gode.
Yawwa.
Turƙashi nesa ta zo kusa, idan ana dara fidda uwa ake, faɗuwa ta zo daidai da zama. Kamfanin Attajiri POP Decoration, kamfanin nan da suka kware wajen ƙawata tsara muku gidajen sa muku POP a gida ya fito uban ubansu, sannan gami da fenti su yi muku fenti masu ɗan karan kyau. Tsara fasalin gida wato screening cike da bai, interior and exterior decoration, sannan wajen sa tiles a gida ba baya ba. A kamfanin Attajiri POP Decoration suna sa interlock ya tsara gida ya zauna daren dandam. Attajiri POP Decoration aiki suke ba dare ba rana. Idan dai kuna so a gawata muku gidajen ku su zamanto uban uban su, to waza ku garzayo Attajiri POP Decoration ga aiki da cikawa ba tare da wani tarnaki ba. Ku ƙawata gidajen ku ya zama aljannar duniya tare da Attajiri POP Decoration. Domin kulla harkar kasuwanci da kamfanin Attajiri POP Decoration, za ku iya kiran ma nambar waya 08101722644 ko 08035537647 ko kuma 08147713146. Sai kun zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya ina wuni?
A'a, Abdul.
Alijiya.
Kana lafiya?
Lafiya lau yaya.
Lafiya ƙalau.
Gida aiki.
Alhamdulillah. Yau kai ne a gidan namu?
Eh wallahi yaya.
Ayya.
Yaya Anas ne dama ya aiko ni. Ya ce akwai saƙon hula wanda yake hannunka da ya ce an so zan kai mai.
Hula. Ok, eh gaskiya mun yi maganan hula da shi za a karɓo daga wajen wanki. To amma sai dai mai wankin ya ce mana sai dai dole yau za ta samu. Dan bai gama ba. Abin da za a yi? Ka gaya masa. Ka ce masa yau da Allah da yamma in ya fito filin ƙwallo? Sai lokacin mai wankin zai kawo sai ya karɓa.
To insha Allah zai ji.
Da Allah ka gaya mai haka.
Allah ya to ya bara tafi.
To Abdul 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 manyan gari. Kai. A gaishe da shi, na su umma a gaishe da su fa.
In Allah ya da
Ya Allah a gaya musu. Yawwa. Allah sarki Abdul. Yadda ya girma. Kai. Gaskiya Anas sun yi dacen ƙani mai hankali.
Dai. Ya bari in ci gaba da yin game ɗina kawai.
Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamila, so makaho yake guduwa. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko gani. Jamila, Jamila, mai
Morning, how are you?
We are fine, thank you, sir.
Are you sure?
Yes.
Thank you, sir.
Okay.
Class, Our today's topic is maths.
Yes.
And under maths, we are going to look into fraction. We are going to look into what? Fraction. So before we say something in fraction, I would like to find one person to define fraction to me. You stand up. What is fraction?
A fraction is a form of number which contains numerator, divisor, and denominator.
Very good. Please clap for him. When they say fraction, what is fraction?
So fraction is the division of whole number.
Fraction is the division of one number. Class, is she correct?
Yes.
Yes, I will just accept because you put what? Divide, so which is division, isn't it?
Yes.
Thank you, sit down.
Thank you, sir.
When we talk about fraction, we are talking about the what? A part of whole number. Do you get me? When we say part of whole number, this is the what? Part of whole number. Part of what? Whole number. What is this?
One.
One is what? If I divide it now, what am I going to have? 1 over 1, which is a half. This is what we call the what? The fraction. Do you get me?
Yes.
And the reason why I accepted her definition is because you what? Who's the what?
Division.
Division, which is called the what? Divisor. So when you see 1 over 2 here, we say it's a part of one number, isn't it?
Yes.
This number on top here, we call it what? Numerator. Why this one is called what?
Denominator.
This one. This one is called what?
Divisor.
Divisor. That is why I say yes, you say something, isn't it?
Yes.
What of this one?
Denominator.
Numerator. Do you get it?
Yes.
So that is why we call fraction as one part of what? Whole number. And addition of this one, you know we have types of fraction, isn't it?
Yes.
How many types of fraction do we have?
Three.
Three. You at the back, stand up. I see you looking at somewhere. Stand up. They say we have three types of fraction, isn't it? Can you give me one? Uh-huh. We have what?
Proper fraction.
Please clap for her. Very good. Proper fraction. You can say something?
Improper.
Yes. She said what?
Improper.
Yes. We have improper. Improper what?
Fraction.
Please clap for her, please. She said what? Improper fraction. Very good. Clap for her, please. Who can tell me the last one? Okay, the whole class.
Mixed fraction.
What do you say?
Mixed fraction.
The third one is what? Mixed fraction. Please clap for yourself. These are the three types of fraction that we have, isn't it? Under the what? Fraction. So based on this thing now, it has a definition. Each term here has its own what? Definition. When we talk about proper fraction, What do you understand by proper fraction? Who can say something under proper fraction? Proper. Is there anyone that can define proper? Proper fraction. This one, proper. Understand the word proper. They say what? Proper fraction. Understand the word proper before you define the thing. We know what mean by fraction now, isn't it? We say it's part of what? Whole number. What of proper? Yes, at the back. What is proper fractions?
It's a type of fraction that the denominator is larger than the numerator.
You mean this one is smaller than this one? So you mean I can call this one proper fraction?
Yes.
Please, a big clap, please. So whenever you see a number which is a fraction that are the top one, we call it top one. Another name is what? Less than, isn't it? The what? The down one, then we call it what? Proper fraction. Then what of the improper fraction? Yes, you.
Improper fraction is a fraction that has a larger numerator.
Do you hear what he said?
Yes.
Please clap for him. He said under improper fraction, this one, which is called the numerator, has the large number. In other words, has the what? Large number than what? The numerator. Like this one now. If I say 12 over 4.
12 over 10.
This one is what? Improper.
Yes.
It's not proper, isn't it? It's what? Improper fraction. Very good. So now this one is greater than what? This one, which is this one is less than, isn't it?
Yes.
Why see the divisor? So anything in form of fraction, well, the what? The top one is greater than the down one. We call it improper
fraction.
So thank you so much. Okay, for these mixed fractions, I think I will leave this thing for you to do it as a classwork. Do you get me? So after the break, then I'll just come and look into it and mark it. And let me remind you, I have some students that used to be copying from others. If I catch you copying this thing from your colleagues, I know it. Because I will see the work the same. So I don't want to see the same work, please. Use your word sense. That is why we are talking about what? Mathematics. And mathematics is something that what? Critical what? Thinking. Do you get me? Use your sense. Use your what? Number 9. If I see you copying from your friends, I'll put 0 with big.
Yes.
So please make sure you do this one before break. I'll come and see. Any question? Is there anything you don't understand?
Yes, sir.
Yes, ask your question.
Please, I want you to give us some example of proper fraction.
Some example under proper fraction?
Yes.
Under this one, she need more example under this one. Okay, class, if I do this, which type of fraction is this?
Proper fraction.
Is what?
Proper fraction.
Why is proper fraction?
Because the numerator is less than the denominator.
Do you understand now?
Yes.
You get something like this. It's part of what? Proper fraction. Anything that numerator is less than this one, we call it what? Proper fraction. Any question again? Any question?
No.
So see you after break. Thank you.
Thank you, sir.
Anya yau Jamila ta je makaranta kuwa? Amma dai bari in ɗan ƙara jira. Ina ganin ba tashe su ba ne da wuri. Ba damuwa, dama na saba.
Haba Jamil, ya zan bar wannan damar? Ga dama, ya zan yi haka? Oh shit!
Jamila.
Na'am.
Ga wannan saƙon. Tun ranar Jamilu ya bani in baki, ya ce tunda baki ra'ayinsa, kin fi ra'ayin abokinsa Anas, wai gashi, wai ki karanta zai miki amfani nan gaba.
Saƙo kuma.
Sadakarwa ga zuciya, sadakarwa, sadakarwa, oh. Sadakarwa Jamila, Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Sadakarwa, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Sadakarwa, so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma. Sadakar mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci. Sadakarwa,